Muna godiya. Yanzu kuma muna so mu ji, malam, wani shawarwari za ka ba wa mu yara masu tasowa game da haddar Alƙur'ani? Wani kalan salo za mu ɗauka, kuma wani irin jajircewa ya kamata mu yi?
To, alhamdulillah, ɗana Malam Aminu, da farko dai a fara saka niyya kyakkyawa a cikin zuci. Niyyar haddace Ƙur'ani. Kada a tafi kawai a yi ta karatu ba a sani ba za a haddace ko ba za a haddace ba. A saka cewa hadda ake so a yi, kuma a saka a zuci don Allah ake so a haddace. Abu na ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma a fara. Kar a ce sai nan da in mun gama makaranta ko sai nan da baɗi ko kuma sai nan da lokaci kaza. Daga lokacin da ka saka niyya ka fara. Sai na uku, ya zama da malami. Kar mutum ya dinga haddacewa shi kaɗai kuma yana jiwa kansa shi kaɗai. Lalle ya zama akwai malami jajirtacce wanda zai dinga cewa haddace daga waje kaza zuwa waje kaza, ko kuma in ka haddace daga waje kaza zuwa waje kaza, za ka zo ka kawo masa ya ji. Zai ce maka wuri kaza gyara, ba daidai ba ne, sai ka gyara. Saboda duk inda aka gyara maka ba za ka taɓa mantawa ba. Akwai wani abokinmu da aka zo ana gyara masa wala tusa'ir khaddaka linnas, sai ya kasa cewa khaddaka, sai ya ce wala tusa'ir khadaka linnas, saboda haka ya karanto a gida. Malamin ya ce in ka ƙara cewa khadaka sai na daka ka. Yanzu ya girma ya zama babban malami, amma har yanzu abokanansa in aka tashi sai an ce masa wala tusa'ir khadaka linnas, sai ya dariya. Akwai abokinmu da ya kasa faɗan alimallahu, har yanzu in abokanansa sun gan shi sai su ce alimallahu, saboda ya kasa, an gyara masa. To lalle ka samu malami da in kai kuskure zai gyara maka. Malamin nan ko ɗan uwanka ko mahaifinka ko malamin makarantarku, amma kowaye ya zama yana da lokaci. Ba wai zai dinga ayyukansa sai in ya samu lokaci ya zo ya haɗa maka ba. A'a, ya zama in duk sati za ka dinga bashi, in kullum za ka dinga bashi, in duk kwana 2 za ka dinga bashi. Sannan kuma kada ka ce tun da wane ga yadda yake haddacewa ni ma a haka zan yi. A'a, a duba iya ƙwaƙwalwarka da ƙoƙarinka, a iba maka iya abin da za ka iya. Akwai wanda mun sani yana iya haddace shafi 10 a rana ɗaya. Ni na taɓa ganin irin wa'annan. Kuma haddar tana nan ta tsaya, amma akwai wanda in ya haura shafi ɗaya haddar ba za ta iya tsayawa ba. To shi malamin shi ne yau da gobe zai gano ya kake. Dan akwai yaron da shi wayo yake yi sai ya ƙi haddacewa don kar a takura mai, saboda bai san mahimmancin haddar ba. To in aka gano wayo yake sai a dinga ladabtar da shi, ana tilasta masa sai ya haddace da yawa. To haka ne. Sannan abu na huɗu shine a dinga bi a hankali, a nitsa, kar a yi gaggawa. Kar a ce dole a wata 6 ko a shekara lalle dole a nan za a haddace. Amma idan aka shiga makaranta mai irin wannan tsarin, a yi haƙuri a tafi a tsarin, in an gama sai a ga shin yaya haddar take. In ba ta yi ba sai a sake tisawa ko kuma a gyara inda yake ba daidai ba. Amma haddar da tafi ƙwari ita ce wacce ba a ƙeban mata lokaci an ce dole ga iya lokacin da za a gama ba. Sannan sai na gaba shine duk inda kake ka san a ina kake, kuma ka san ina ka bari, kuma ka san ina za ka tafi. Don haka yanzu idan yaro ya taho ya taho, idan ya zo suratu An-Nisa'i, to ya san ya bar Ali Imran, ya san kuma akwai su Ma'ida, su An'am, su Araf da yawa a gabansa. Sannan kuma idan tafiya ta yi tafiya, a dinga yi wa mutum jarabawa wajen bambance tsakanin ayoyi masu kama da juna, domin kowace ya sa ta a mahallinta. Waja'a rajulun min aqsal madinati, waja'a min aqsal madinati rajulun. Wacce ce rajulun min aqsal madinati? Wacce ce min aqsal madinati rajulun? Kunu qawwamina bil qist shuhada lillah, kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist. Wa taral fulka mawakhira fihi, wa taral fulka fihi mawakhir. To a dinga koya maka tun kana a hankai, tun kafin ka zo ma a gaya maka akwai wata a waje kaza, ita ga yadda take. To da ka zo sai ka iya ganewa. A gane ina wau take, ina fa take. Wa asbaha fu'adi ummi Musa fariga, fa asbaha fil madinati khaifan yatarqab, wa asbaha alladhina tamannaw makanu. A ce ɗaya wauce, ɗaya face, ɗaya wauce. Ka iya ganewa ka bambance. To sannan kuma kakka dogara da hadda ɗaya. Ko ka haddace ka gama, to ka sake tisawa. Ko ka haddace ka gama, ka sake tisa sabuwar hadda, kakka tsaya akan hadda ɗaya. Sannan abu na ƙarshe shine kullum ta Allah ka sa wa kanka wurdin da zaka dinga yi na Alƙur'ani.
Ka yi shi haka nan, ka yi shi kuma a cikin sallah, kuma ka dinga samun wasu kuna yi tare, abin da ake kira musaffa ko kuma tukuri. To wayannan abubuwan tare da addu'ar iyaye da kuma addu'o'in mu, insha Allah za su taimaka wajen hadda Alƙur'ani. Allah ya ba ku sa'a.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.